Mutanen da tun 2019 kake kare su zaɓe, su ne za su ce ba wai an zo 2027. Allah kai mu 2027 ɗin dare. Alhamdulillah, gaskiya a mataki na farko abin da zan fara cewa shine dukkan wani ɗan jihar Kano wanda yake yana kishin al'ummar jihar Kano, ba abin da ya cancance shi illa ya fara godiya ga Allah. Domin Allah ya sani, kowa ya san yanayin inda mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo karɓi jihar Kano tana cikin halin ni'yasu, duk da matsala da ya samu da dabaibayi ta shari'a da ya kwashe wajen wata 8 ana gudanar da shari'a, tun daga ainihin kotun take karɓar ƙorafe-ƙorafen zaɓe har aka kai ga kotun ɗaukaka ƙara, har aka kai ga ainihin ita kotun ƙoli wanda Hausa suke cewa kotun sai Allah ya isa. Allah ya zo ya hukunci tabbatar da gaskiyarsa. Amma wannan bai hana Abba Kabir gudanar da aiki a jihar Kano ba, wanda in zaka duba har yanzu nan, ni kaina abin ma yana ban mamaki, irin mamakon ayyukan da ake yi na raya ƙasa da irin ayyuka da ake yi na taɓa rayuwar al'umma a jihar Kano.
Amma kuma jam'iyyar APC na faɗin wai kuna ta aikace-aikacen ne waɗanda galibi ma ba su al'umma suke buƙata ba.
To ni har ga Allah yanzu ba labarin da kama kira sunan jam'iyyar APC ba. Ni gaskiya ban ma fiye yin magana an kawo magana jam'iyyar APC ba. Domin jam'iyyar APC wata binnanniyar jam'iyya ce. Jam'iyya ce wadda zan iya tabbatar ma cewa ba ma a matakin jihar Kano ba, a matakin ƙasa ma babu ita, ba a maganarta, an shafe ta. Dai har gwanda ma ka ce mun jama'a jam'iyyar PDP, domin jam'iyya ce wadda ta zo tun daga matakin ƙasa ta kawo abubuwa na ta'azzara tattalin arzikin ƙasa, an jefa mutane a halin ni'yasu, mutane sun shiga ƙaƙanikayi. Ai yanzu maganar jam'iyyar APC duk ina mamaki ma inda mutum a jihar Kano har zai iya fitowa idan an ce masa shi ɗan jam'iyyar APC ne ma ya ma yadda ya amsa a cikin mutane, mutane suna kallon sa. Zan iya cewa har ga Allah, ga mutum mai kunya mai dattaku, bai ma kamata a ce shi ɗan APC ne, duba da yadda jam'iyyar APC ta gargaza al'umma a ƙasa baki ɗaya, har ma wai mutum ya amsa ba.
Suna ta bayanin wai shirin fa da suke yi a yanzu ba za ku gane ba ne, amma idan Allah ya kai mu wai kakar muna fata ta shekarar 2027 wai za su yi waje da ku.
Ai wannan shi ne Hausa suke cewa wai abin dariya yaro ya tsinci haƙori. Ai ina ganin Allah Ubangiji ya kaddara mana rayuwa, ya ara mana numfashi zuwa lokacin zaɓe. Ina so in tabbatar maka sai an sa akwati an ce mutum ya zo ya zaɓi jam'iyyar APC, hukuncin da mutane za su yi masa a bakin akwatin ma kada ya ishe shi. Ana cikin wannan halin yunwa, ana cikin halin fatara, gaba ɗaya mutane an ƙirƙirar musu ƙagaggen talauci, an haɗa mutane da rigimar abinci. Ba rigima ake ta riga ba fa, ba fa rigima ake fata abin hawa ko gidan zama ba, a'a, yanzu ƙarfin rufin asirin mutum in ba da ku ba, magana ake yi ta abinci, wanda tsarin jam'iyyar APC tun daga matakin ƙasa shine ya jefa al'ummar wannan ƙasa a cikin wannan hali da muke ciki. Saboda haka a jihar Kano ai maganar jam'iyyar APC ba babu ita. Abinda zaka kalla, Malam Mubarak, mutanen da suke da madafin iko su suke da gwamna da mataimaki da kwamishinoni da ciyamomin local government 44 da kansiloli zaɓu da naɗaɗɗu, amma muka zo muka yi waje da waɗannan mutanen, ko mutane suka zo ga cewa an samu canji. Yanzu ka duba iya haske kawai da yake yawo a jihar Kano. Jiya wani yanayi ya sa na kai dare tun daga Bacirawa har na zo shiga kwanda gidana gaba ɗaya a cikin haske nake, dan tsabar ma sakin jiki ma ina sanin ma sai kashe fitilar motata. Yanzu ka duba tsarin yan fansho ɗin nan, kusan an yi ma kusan kaso na biyu. Mutane, akwai ɗan uwan mahaifiyata a ƙaramar hukumar Wudil, ma'aikacin primary school ne, yau ya mutu da wajen shekara 8. Ina so in tabbatar maka neman iyalinsa aka dinga ma su masu karfashin su, wanda a da ba haka ba ne. Kusan sai ka mutu iyalinka sun shiga tagayyara, kuma ma ba za a baka ba. Ka yi ritaya tun 2000, ka yi ritaya, amma kana zaune sai a zo a biya mutumin da ya ritaya 2020, kai kuma ka yi ritaya tun 2000 ba a baka ba. Yanzu idan ka duba tsarin nan da mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano ya kawo na rabawa mata ɗin na ƙananan hukumomi 44 naira 50,000 50,000, ina so in tabbatar maka wannan tsari ne wanda yake idan wannan gwamnati ta ɗaure a haka, to sai an nemi ɗan jam'iyyar APC ma a wayannan ƙananan hukumomi da muke so a jihar Kano amma rasa. Amma mutum zai amsa APC, to wala Allah sai dai ya ɓuya, amma dai ba a cikin mutane ba.
Ana ganin rikici na ƙoƙarin tashi ma cikin jam'iyyar taku ta NNPP, musamman waɗanda ake ganin za su ja daga da tafiyar abubuwa a jihar Kano, waɗanda wai ake ganin lamura ba sa musu daɗi.
To ai gaskiyar magana ne ban fahimci wannan tambaya taka ba, domin su ja daga akan me? Ni dai na tabbatar jam'iyyar NNPP uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, kuma dukkanin wanda yake dan wannan jam'iyya ne.
Ya yadda ya aminta da kamun ludayi na salon irin mulki da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ke gudanarwa a jihar Kano. Ba na ji da iya sani na akwai ta ɓaraka ko daidai da ƙwayar zarra a cikin wannan jam'iyya a halin yanzu da muke ciki.
Wasu wai suna faɗin wai kaman Kanan ta yi mai girma, shi yasa ma aka kawo ƙudurin samar da jihar Tiga.
A to, wannan ai Hausa suna cewa wai ai samu ya fi iyawa. Kano ta mai girma, mutumin da ya zo ci zaɓe sau biyu. Kowa ya san cewa shekara ta 2019 da aka zo aka haɗa ƙuri'a, kafin 12 rana mun kada jam'iyyar APC. A lokacin ni na cikin jam'iyyar APC a wancan lokacin, kuma wallahi azim, ka ji na ma rantsuwa da rantsuwa mafi girma, wallahi azim ni na san tun a wannan lokaci an kada mu zaɓe. Amma saboda ƙarfi na gwamnatin tarayya aka yi abin da aka yi, aka fito da wani tsari wa inconclusive. Inconclusive din ma ba a bari ma mutane sun je sun yi zaɓen ba, aka dinga doke mutane a sauran mazaɓin da gudanar da wannan zaɓe a jihar Kano. A kwaci gwamnatin da Allah ya baki, yasa gwamnatin ta zo ta kasa yin komai. Kuma Allah ya ƙara dawo da Abba Kabir Yusuf, Allah ya ƙara tabbatar masa da nasararsa, ya zo ya ƙara cin zaɓensa. Aka ƙara masa da bita da ƙulli da wasu hujjoji marasa tushe tun daga kotu ta ɗaya, ta biyu, ta uku, sannan Allah Ubangiji ya tabbatar masa. To mutanen da tun 2019 kake kare su zaɓe, su ne za su ce ba wai an zo 2027. Allah kai mu 2027 ɗin dare.